Kuma bayan ya ce sun kafirce musu, wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal bagada, kuma tsakanin mu da ku wallahi an daga ja da ja, wallahi sai wuta, adawa tsakanin mu da ku wallahi yanzu ta soma, wal bagada da ƙiyayya yanzu muka fara kin ku abadan, har abada ba za mu sauke ƙiyayyar da muke muku ba, hatta me, hatta tu'minu billahi wahdahu, sai kun dawo kun sallama ma Allah shi kadai. Wannan maganar Annabi Ibrahim ne. Kaga kenan ashe wannan maganar tana soke tarihin ƙarya da ake kawo akan Annabi Ibrahim. Wa'innan tarihan zaka ji su a cikin littafan tafsirai na wasu malamai, zaka ji su a mambarorin juma'a na wasu malamai, zaka ji su a wajajen karatu na wasu malamai. Saboda kawai shi ya ƙware wajen kawo ƙissa, to sai ya ɗauko ƙissoshin ƙarya ya riƙa bayarwa. Wai cewa suke Annabi Ibrahim ya yi tallan gumaka ga mahaifinsa, wai yana cewa wa zai sai abin da zai batar da shi, ku zo ku sai abin da zai batar da ku, waye zai sai abin da zai batar da shi? Wannan ƙarya ne, Annabi Ibrahim bai yi ba. Allah ya ce wa laqad ataina Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin. Allah ce tuntuna aka ba ma Annabi Ibrahim rushdahu, mutumin kirki ne tun farko. Ai bai ma kamata ba a ce mi ba kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikina. Duk wancan ƙarya ne suke fari. Zaka ji su a majalisosin yan bid'a, ya ce ku saurara ku ji Annabi Ibrahim ba ya tallan gumaka, amma ga yanayin yadda yake tallan gumaka, in yaji sai ce kuwa zai sai abin da zai batar da shi. Yanzu wanda ya maɗa wannan maganan kuma ka ce kuma ya tallan gumaka, ya ce wa ba da baina na wa baina kuma adawa, adawa ya soma tsakanina da ku. To ya za ka kawo wancan kissan? Wannan kissan ya yi karo da wannan ayar. To kuma kissa ba zai soke aya ba, sai dai ko aya ta soke mai kissa. Da haka Annabi Ibrahim ya yi adawa da mahaifinsa. Allah ya ba da labari a cikin surori da yawa. A cikin suratu Maryam Allah ya ba da labari ce wazkur fil kitabi Ibrahim innahu me kana siddiqan nabiyya iz qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wala yughni wala yubsiru wala yughni anka shay'a. Ya dai ta mishi wa'azi. Mai babansa ya ce a ƙarshe? Qala aragibun anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannaka wa hajurni me. Yaushe ma suka haɗu ma da zai bashi matan languma kan baya ce la in lam tantahi la arjumannaka, yana zagin gumakan nasu, yana aibanta su. Mahaifin nasa ya ce la in lam tantahi, in baka daina mana wannan wa'azin ba, la arjumannaka, sai na jefe ka, wa hajurni maliya. Me ya ce masa? Qala salamu alaikum. Baya nuna rashin da'a kuma Annabi Ibrahim ga mahaifinsa. A wannan maganar da yake yana yi masa ne shi ba zai yarda ya bi gumakan ba, amma duk wata da'a Annabi Ibrahim yana mahaifinsa, duk wani biyayya yana masa, amma dai biyayyan bautan gumaka ba zai yi ba. Jama'a, wannan fa shine Islam, wannan shine musulunci. To sai yasa yake cewa wali anna muwalat man haddallaha wa mudaratuhu, wannan jibintan wanda ya ƙetar dokar Allah, wa madaratuhu tadullu, da kuma wajen shi tadullu ala, ko kuma matafiyarsa da yake tafiya akan sa tadullu ala anna ma fi qalbihi qalbil insan, cewa abin da ke cikin zuciyar mutum minal imani, tana nuna me wani irin imani ne ke cikin zuciyanka, billahi wa rasuli, da Allah da manzansa, da'ifun, wannan imanin mai rauni ne. Kenan idan ka jibinci wanda shi kullum propaganda yake ma addini, amma kuma baka da aboki sai shi, baka da abokin shawara sai shi, wannan yana nuna raunin imani a zuciyanka na rashin yarda da Allah da manzansa. Saboda mai mala ya ce li'annahu laysa min al-aqli, sai ce saboda haka baya daga cikin hankali an yi hibbal insan shay'an huwa aduwwun li mahbubihi, mutum ya so wani abin da ya maƙiyi ne ga abin da yake so. Yanzu kai kana son mahaifinka, amma duk mai ƙin mahaifinka baka son shi, ko ba haka ba ne? Duk mai ƙin mahaifiyarka baka son shi. Ai a ce wannan yana ƙin mahaifiyarka, yana ƙin iyayenka, ɗan adawan iyayenka ne, ai bai kama hankali ba a ce kuma kai masoyin shi ne. Ya kama hankali?
To dan me baka yadda ka so wa'inda suke ƙin iyayenka ba, za ka so wanda suke ƙin Allah da manzonsa? To ya aka juya abin? In dai har Allah masoyinka ne, to dole ka ƙi maƙiya Allah. In dai har manzon Allah masoyinka ne, to dole ka ƙi maƙiya manzon Allah. Yasa wannan shirma.